أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Da fatan mun ini lafiya, barkanmu iwar haka. Musamman ina miƙa gaisuwata ga shi Sarki Zaki da shauran masu sauraro na duka a daidai wannan lokaci. Lalle abun da ya wajaba akan musulmi duka shine su haɗa kansu, saboda umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki, haka umarni ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah a cikin Alkur'ani yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ubangiji ta'ala yana mana umarni, yana faɗa cewa wa atasimu bi hablillahi, ku kullu a bisa igiyar Allah baki ɗaya. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba. A nan abun da za mu ɗauka a cikin wannan ayar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku kullu a bisa igiyar Allah guda ɗaya. Wannan umarni ne na Allah cewa a haɗu akan igiyar Allah guda. Sannan ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wannan idan muka lura fi'ili ne amri, fi'ili ne da idan ba a samu abun da ya toge shi zuwa ga hana wajibcin ba, ba abun da zai hana haɗin kai ya zama wajibi. Hakanan kuma Allah Ubangiji sai ya hana rarrabuwa, ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba. Idan har mun rarraba, mun kauce wa umarnin Allah. Idan har mun rarraba, mun kauce wa abin da Allah ya mana umarni da shi. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Baya nuna cewa saɓanin fahimta ba zai iya yiwa a cikin addinin Musulunci ba. Saɓanin fahimta wannan ba illa ba ne. Illar da yake ciki shine cin mutuncin juna ko zaluntan juna ko zagin juna, saboda wannan kan ba addinin Musulunci ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisi ingantacce yana cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Saboda haka lallai ina jawo hankalin al'umman musulmi a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Ba zai yiwu a ce ba za su yi saɓanin fahimta ba, amma dai rarrabuwa kan Allah ya hana su. Saɓanin fahimta ya faru tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Annabi yake cewa sahabbansa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. A hanyar su ta tafiya, wasun suka tsaya suka yi a hanya, wasun kuma sadda suka isa Banu Quraiza suka yi sallah. Lokacin da suka dawo suka cewa Annabi ga abun da ya faru, Annabi ya ce musu dukkansu sun yi daidai. Kaga wannan saɓanin fahimta ne. Waɗannan sahabbai waɗanda suka tsaya suka yi akan hanya sun ɗauki doron lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Wayancan da suka tsaya sadda suka isa Banu Quraiza suka yi sallah, wato sun ɗauki doron kalmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma suka tsaya akan hanya sun fahimci cewa abinda Annabi yake nufi kar ku yi sallar la'asar in ba lokacin ta ya muku ba sai a Banu Quraiza, duk da babu kalmar in ba lokacin ta ya muku ba. Malamai da yawa akwai waɗanda ma suke ɗaukan waɗanda suka tsaya akan hanyar suka yi sun fi daidai, duk da wayancan ɗin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su duka ya ce sun yi daidai. Wannan yana nuna cewa lallai ashe saɓanin fahimta ba matsala ba ne. Ina ne matsalar? Rarrabuwan kawunan al'umma. Misali, muna sallah a masallaci guda, sai wasu su ware su koma wani masallaci su buɗe. Muna ibada a wuri guda, wasu su ware, bayan sun ware su je suna sukan ƴan uwansu, wanda sukan nan ba ita ce abu ne mai kyau ba. Da farko mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kansa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa ya isar da wannan addini da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Da wannan yake nuna cewa lalle idan za ka yi wa'azi ko za ka isar da saƙo na addinin Musulunci, to ka sanya hikima a ciki. Idan baka sanya hikima a ciki ba, to kai kanka ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, domin baka isar da saƙon kamar yadda Allah ya ce ka isar da shi ba. Dubi Fir'auna, idan akwai wanda ya yi kafirci a doron ƙasa a yanzu, ai babu kamar Fir'auna. Babu wani wanda ka ji ana kiransa Fir'auna a yau.
A duk duniyar musulunci ba mutum ɗaya da kaji ana kiransa Fir'auna a yau. Kowa ya shaida, duniya ta shaida irin ta'addanci, irin ɓarnan da Fir'auna ya yi. Amma dubi lokacin da Allah ya turo Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Ku gaya masa magana tattausa, ku gaya masa magana mai laushi, watakila ya yu ya wa'astu. Da wannan yake nuna cewa dukkan wanda zai isar da saƙo, to ya yi ƙoƙari ya isar da saƙon nan ta hanyar da ya dace, ta hanyar da Allah ya ce ya isar. Idan ya kauce wa wannan hanyar, to ko da yana iddi'a'in yana kan hanya ta daidai, to baya kan hanya ta daidai, lallai ya kauce wannan hanya. Saboda haka mu sani dukkan ɓangarori na musulmai yadda suka rarrabun nan, a kowane ɓangare za ka iya ɗaukar gaskiya ka yi amfani da ita. Kowane ɓangare za ka iya ɗaukan kurakurai a ciki ka ajiye waɗannan kurakuran. Ita wannan gaskiya ɗin ita ce kawai wanda ake so a yi amfani da ita. Shaiɗan ma ya faɗi gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a yi aiki da wannan gaskiyan, amma sai ya tabbatar da cewa maƙaryaci ne, amma dai an yi amfani da wannan gaskiya ɗin. Da wannan yake nuna cewa lalle kowane ɓangare ana iya samun gaskiyarsu, ana iya kuma samun kuskurensu. To kuskuren nan duka kullum fatanmu shine mu gane menene kurakuranmu, mu gyara baki ɗayanmu. Fata na shine Allah ya ganar da mu daidai, mu kasance min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, daga cikin waɗanda suke sauraron magana suke bin abin da ya fi zamanto daidai. Allah ka nuna mana gaskiyar inda take, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana inda ƙarya yake, ka ba mu ikon kauce mata. Amma lalle lalle ina jawo hankalin musulmin duniya baki ɗaya su dinga lafuza masu kyau wa tsakaninsu. Kullum burinka ɗan uwanka da bai gane abu ba, fatanka shine ya gane. Ɗan uwanka da bai san abu ba, fatanka shine ya sani. Idan kana so ya gane, ta wani hanya zaka biyo shi don ya gane? Idan kana so ya fahimta, ta wani hanya zaka biyo shi don ya fahimta? Burinka shine ya shirya. Burinka ba shine ya ƙara bauɗewa ko ya ƙara fanɗarewa ba. Matuƙar kuwa kana so ya shirya, matuƙar kuwa kana so ya bi hanya mai kyau, to kai ma ka bi hanya mai kyau wajen isar masa da wa'annan saƙonni. Kar ka biyo hanyar da watakila idan ka biyo wannan hanyar ma ba zai saurare ka ba. Saboda haka mu dubi abin da Allah ya faɗa mana, sai mu bi wannan hanyar da Allah ya gaya mana. Wannan shine kalmomin da zan faɗa a daidai wannan lokaci, sai in mun samu lokaci.